Hanya guda ce kadai gare shi ta ladabtar da matar shi, ko wadda zai hana ta ta aikata abin da yake so, ko wadda zai hana ta hita, sai ya dinga sanya mata waɗansu sharuɗa ratayayyu. Idan kin hita, kan aurenki; idan ke je wajen biki, kan aurenki; idan kin tahi wani wuri ban sani ba, kan aurenki; in kin ƙara aikata kaza, kan aurenki. Duk wani abin da ta aikata, babba ne ko ƙarami, kan aure. Sai a wayi gari lokacin da ya ce in kin hita a kan aurenki, ita kuma sai ta hita. Wataƙila ta hita ta dawo, shi bai sani ba kuma ba ta gaya mai ba. In kin aikata kaza, kan aurenki, sai a wayi gari ta aikata wannan abun wanda ya mata barazanar saki a kai. Sai a wayi gari wannan matar saki saki bayan saki har an wuce uku kuma ana zaune, ko kuma shi namijin bayan ya gai haka kuma ta hita ɗin, armen ya mutu, kuma ya dawo ya yi nadama daga baya. Allah madaukakin sarki ya yi ɗabi'un mutane ba ɗaya ba, kowa da irin yadda ake mishi hukuba, kuma gwargwadon yadda kake rayuwa da matarka, gwargwadon yadda kasancewa ga irin matakan da zan ɗaukar mata a lokacin take taka dokokin Allah, ko kuma lokacin da take aikata wani kuskure, ko lokacin da take aikata abin da ba ni so. Amma idan mutum ya zamanto kullum in dai kin yi ta kan aurenki, in kin yi kaza kan aurenki, to babu ko shakku sai shedan ya ingiza ta, sai ya hura ta wajen ta hita akan hitan nan da aka hana ta, wajen ta aikata abin nan da aka hana ta aikata, sai a wayi gari daga baya an koma nadama. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matanku a cikin alkhairi, a cikin da'a, a cikin abin da yake zama na kyaukyawa. Malamai suka ce yana daga cikin zama kyaukyawa shine lokacin da ta yi laifi ko za ta aikata abin da baka so, ya zamanto ka ɗauki matakin da shari'a ta yadda da shi, ya zamanto ka ɗauki matakin da ba zai dawo ya zamanto nadama kanka ba, ko kuma ƙarshen ta ma ya rusa gidanka, wanda wannan ɗin watakila ba shi ba ne mahita a.